الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 7 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 4, miladiya 2025. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa ya raya mu zuwa wannan lokaci. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya muna daga cikin wanda wannan ƙari zai masu amfani a duniyarsu da lahirarsu domin tsarkin sunayensa. Kamar da yadda aka sani, muna magana akan kurakurai guda 80 wanda suka shafi kiran sallah da iƙama. Yau za mu tashi nan ba ta 17 ko? Aljahru bi salati was salami ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba'da al-adhani, wato bayyana cewa yin salat, sallama da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an gama kiran sallah. Akwai waɗanda idan suka gama kiran sallah, bayan sun ce la ilaha illallah suka kai ƙarshe, sai su ce wahdahu la sharika lahu, su yi sai su cewa Allahumma salli, ko su yi wassalatu wassalamu ala rasulillah, su yi duka a bayyane a fili ana ji. Kaga kaman wasu za su ɗauka haɗe yake da kiran sallah yin haka nan. To kuma bayan haka shi daban, kuma maganan salatin daban, saboda kamar yadda muka yi magana je, in ba mu manta ba, ita magana ta shari'a tauƙifiya ne, wato ko ina sai dai mutum ya tsaya inda aka tsaida shi, ba zai kalli wani abu ya ce shi a ganin shi saboda yana da kyau bari ya yi a wurin ba. Wani an magana zai ce to salati ga annabi ne bai da kyau, sai a ce mai a'a, wurin da aka ce a yi shi ne ba a yi shi a wurin ba. Ya fito ko? Inda aka ce a yi salatin a ciki aka ce, amma kuma ba a bayyana ba. An ce a yi salatin, in ka gama kai ko ka ji kiran sallah, in ka gama dama da ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah ko ashhadu an la ilaha, ka gama wannan, an ce ka ce raditu billahi rabban zuwa ƙarshe, sai kuma salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba a ce a yi a bayyana a cikin abu kowa ya ji ba, kowa ya nashi. Shine nan wannan kuskuren. Ba'dul mu'adhdhinina yusalluna ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da al-adhani bi sautin murtafa. Wasu daga cikin masu kiran sallah, bayan sun gama kiran sallan, sai kuma su biyo da yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati da sauti maɗaukaki sama sama. Wa idza ma naqashtahum qalu laka, idan kai masu magana kace me yasa za su yi wannan, sai su ce maka yaqulu ta'ala, Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan aya ce cikin suratul Ahzab, namba ta 56. Saboda haka sai su ce shi yasa suke yi. Wa yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya marratan, duk wanda ya man salati ɗaya, sallallahu alaihi bi ashran, to Allah zai mai 10 ta dalilin wannan. Kun ga wannan maganganun ai duka gaskiya ce, amma an ɗora su ba a wajen manat nasu ba. Shari'a tana da manat, tana da wurin da za a ɗauko nassi a liƙa shi a wurin kuma ya daidai. Akwai inda za a ɗauko shi a sa shi amma ba a wurin yake ba. Ga nassin ƙarara a fili, bai ɗaukar tawili, ko aya ko hadisi ba ta ɗauka wani tawili, amma kuma sai a sa ta ba a wurin da take ba. To saboda sun sa shi a wurin da ba nan aka ce ba. Wa yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, duk hujjojinsu ne. Idza sami'tumul mu'adhdhina, idan kuka ji mai kiran sallah yana yi, faqulu mithla ma yaqulu, ku faɗi irin abin da yake faɗi. Thumma sallu alayya, sannan sai ku yi man salati. Fa innahu man salla alayya salatan, duk wanda ya man salati ɗaya, sallallahu alaihi biha asharan, to Allah zai mai 10 da wannan. Kun san ko akwai girma wannan, domin salatin Allah ma guda ɗaya ba ma sai an ce 10 ba. Ka samu Allah ya ma salati guda ɗaya, wannan ya fi duk duniya da abin da ke cikin duniya. Wannan shi yasa aka tambayi wani babban malami, kuma ma aka ƙara tambayan wani babban malamin a nan namu, Allah ya ji kansa, na Sheikh Ahmad Bamba. Na taɓa jin yayi wannan bayanin sosai kamar yadda wancan malamin ya bayani. Aka yi magana cewa shin wani littafi, wani irin bauta mutum ya kamata ya ta karanta Qur'ani ko kuwa ya yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta yi shi yayi?
Maganganun suna da yawa, suna da tsawo, ba za mu koma duka ba. Aka yi bayani, wancan malamin ya ce in ana maganan wata kalma ko wani abu da za ka faɗi wanda ya fi girma a wurin Allah, wanda ya fito, ai ba kaman ka karanta Ƙur'ani, domin Ƙur'ani magana Allah ce. To sai dai kuma yi ma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati shi kuma ba ƙaramin abu ba ne, domin can in ka karanta Ƙur'ani, kai ne ka karanta, kana son yanzu dalilin karatun da ka yi Allah ya baka lada, haka ne ko? Lada za a baka, wannan za a lissafa ne a ta baka lada, haka ne ko? In kai harafi da ya ce, ba zan ce wanda ya ce alif lam mim in ce harafi ɗaya ba ne, ya ce amma alifun harfun ne, lamun ne, sannan mimun harfun ne, aka ce kowane lada 10, ka ji an ƙirga ta 10 ko? Sai ce to amma in kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, shi kuma wannan Allah ne zai ma salatin, shi kuma dai ya ma 10 kuma. To salatin Allah guda ɗaya kuma ya fi duk duniya da abin da ke cikinta. To don haka kenan ya za ka yi? Sai ka haɗa, shine kaɗai mafitan. In ka yi karatu, ka yi karatu, to ka yi salati. So me ya nuna mana wannan? Malamin Ƙur'ani shine Ubayyu bin Ka'ab, shine malamin Qur'ani babba daga cikin jigajigan waɗanda babu kaman su lokacin, su ne ake lissafowa a ciki. Daga shi an faɗe shi sai a faɗi kuma Abdullahi bin Mas'ud da waɗanda suke dai, ba sai mun ta lissafo su ba, wannan wani aiki ne na su Malam Muhammadu can masu karatu. Idan aka tattaro, Ubayyu bin Ka'ab yana ciki, amma kun san shine ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me zan sanya ma a rayuwata na salati, na yi ma salati? Sai ya ce yadda ka so. Ya ce zan sa rabi, 1/3. Ya ce in kai haka ka yi daidai, amma kuma in ka ƙara ka kyauta. Ya ce to zan sa kashi biyu na rayuwata in taima salati. Sai ya ce in kai haka ka kyauta, amma kuma in ka ƙara. Sai ya ce to zan sa duka, koyaushe kawai salati zan ma. Ya ce to dan ko Allah zai tsaya ma, ba za ka samu damuwa ta duniya da ta lahira ba, an gama ma. Kun gane magana? To kaga da a ce yadda ya san shi malamin Qur'ani, sai ya ce kai ta karanta, a'a, kai ta karanta Qur'ani, amma kaga wancan din na nan an san shi dama, wannan ba sai an mai magana ba, shi malamin Qur'ani ne, domin ko da yaushe yana yin nashi yana ma mutane ma. To amma sai aka ƙara nuna mai mahimmancin wannan. Wannan yana nuna mana kenan rayuwar nan ba za mu yi wasa da ita ba. In ka samu dama ka ga wannan lokacin Qur'ani ne kake da dama da lokaci da yawa da za ka yi ta karantawa, karanta da yawa. In ka ga baka da dama ko kuma ka ga wata daman salati ne kake iya yi yanzu, yi salatin nan da yawa. In ka kai ga wani lokacin ka ga yanzu duka salatin kaɗan kake iya yi ko ba dogon kake iya yi ba, yi gajajjeran ka yi da yawa. In ka ga Ƙur'anin bai karanto duka, samu ƙasa surori ƙasa ƙasa da aka ce in ka karanta su kana samun ladan ka sauke Ƙur'ani, irin su Suratul Ikhlas, karanta ta da yawa. In kai 10 ma an gina ma gida aljanna aka ce. An ce duk wanda ya karanta Suratul Ikhlas guda so 10 a jere ka karanta su, to an gina ma gida a aljanna. Kuma lokacin da muka karanta wancan littafin Samanuna Sababan Linnajati Minan Nar, abubuwa guda 80 wanda suke sanadiyan mutum ya tsira daga wuta, wannan yana ciki. In ka karanta Kul Huwallahu so 10 a jere, to ka yi makanka kariya wajen shiga wuta. Bayan haka nan ma ka gina wani gidan ma a aljanna. Bayan baka shiga wuta ba, har da gini a aljanna kai. To yau nawa muka gina? Gida nawa ka gina? Dan Borno, guda nawa ka gina yau? Ba lissafuwa ko? Ba lissafuwa. Ka yi ta kamar so 1000 yau Kul Huwallahu. A to wuya. Gaje dai ka ɗan yi, to in ka ce bai lissafuwa, ka yi ta so 1000 ne? Yanzu dai kai dai kaji. Naka ba mu kada yi wasa. To dai ana nuna mana mahimmancin wannan. To amma nan yanzu salatin kuma gashi can wani wurin ya ce wanda ya man salatin nan so 10, in kai salatin nan so 10 da safe, kai so 10 da yamma, aka ce ceton shi ya tabbata, ka samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, idan fa mutum shi bai da rabo ne, to ba yadda za ka yi da shi kawai, ba yadda za ka yi. Domin nan yanzu da a ce muna da wannan bututun nan wanda zai iya gane mutane, a ce a tare mutane nan a yi layi, kowa wanda bai salatin nan so 20 mun an kai kan shi ya ce firit, kana jin har a gama ba za a ji inda ya ce firit ba? Kowa ya yi so 20 yau. Da safe ka yi 10, yanzu ka yi 10.
Ko a keke da keke ku gani, in ce saboda Allah duk wanda ya san yayi sau 20 ya ɗaga hannu ku gani. Ba ko na a bari haka ko na monita ban ji ba, a rufa asiri. Ta ai dan Borno ya ce yau a rufa asiri. To wallahi ina gaya mana, kun ga wannan abin kuna ganin shi kaman wasa, ba ranan da mutum zai kuka irin ran da ya gan shi a bakin kabari ana jira a saka shi, kuma shi bai salatin nan ba kwata-kwata. Shi haka nan ya zama shi tun da safe har yamman bai komi ba, kuma yanzu gashi ba gobe wurin shi, shi ta kare yanzu, ba maganan gobe zai yi. Ya gan shi gashi ga bakin ramin kabari ana cewa ku ƙara gyarawa a zura shi a ciki, kuma ya san ba yadda za a yi a bar shi gobe ya dawo ya salatin bayan kuma yau bai yi ba. To shine maganan kawai, abin ban tsoro. Kullum ka riƙa ganin in ka ci yau ba dole ba ne gobe fa a gama ta da kai. Jiya ka samu ka tsallako, gobe wallahi ta mai rabo ce, ana iya fara ta da kai zuwa yamma ban da kai. Yau ita ce ta mutum. Yau ɗin nan, yau ɗin nan da ka ganka a ciki ba a ɗauke ka ba, to ita ce taka, ita ce za ka yi duk abin da ya cancanta ka yi, ko ta ɓaci zuwa gobe shikenan. Jiya kuma an tsallako ta, in an yi kirki ya wuce, in an yi rashin kirki ya wuce. Shi yasa wani daga cikin magabata, Hassan al-Basri, ya ce kwanakin nan fa guda uku ne. Al-yawm, jiya, qad madat, ta riga ta wuce, ko da kirki ko ba kirki, madat, ta wuce. Al-yawm laka, shine naka na yau, yau yau ɗin nan ita ce ta mutum. Gobe kuma ta mai rabo ce, ba tabbas ita, ko wannan gaibi ce, ko za a shiga ciki ko ba za a shiga ciki ba, ko za a shiga ciki a gama ko ba za a shiga ciki ba, ko sai an shiga ciki a tafi, wannan kuma sai an shiga an gani. Saboda haka mutum ya dage. Ala ayyati halin, ba shine muke magana ba, muna maganan dai salati, saboda nan su hujjar da suke kawowa ga darajar yin salati wurare da yawa. Thumma salullaha liyal wasila. Bayan nan in kun gama yin salati, an jero abubuwan da za a yi a wajen kiran sallah, a yi a maimaita irin abin da ya faɗi, sannan a yi man salati. Ya ce duk wanda ya man salati Allah zai mai 10. Thumma sallullaha liyal wasilata, sannan ku roƙa man Allah wannan wasila, matsayin nan. Fa innaha manzilatun fil janna, wani matsayi ne babba a aljanna. La tambari illa li abdin min ibadillah, ba zai dace ba, ba za a ba kowa shi ba sai ga wani bawa daga cikin bayin Allah. Wa arju an akuna ana huwa, ina fatan ni ne wannan bawan. Wa man sa'ala liyal wasilata, duk wanda ya roƙa man wannan matsayin, hallat lahu shafa'a, to ceto na ya sauka gare shi, ya samu. To yanzu wannan kadai ai bai isa ya isa mutum ya gano cewa lalle wasa da kiran sallah, ai kiran sallah mutum yana surutu bai komai ba, ba karamar asara ba ce. Qalu fa hadha, sai suka ce to wannan shi yasa fa hadha amrun minan nabi sallallahu alaihi wasallam bis salati alaihi ba'da al-adhan. Wannan umarni ne, ka gani annabi ya ba da umarni ai mai salati bayan an yi kiran sallah. Wa hadha amun ay yashmilu al-mu'adhdhin wa ghayrahu, kuma wannan gaba ɗaya ne ya hada mai kiran sallah da wani duka kenan. Ba shine dalilin su ba, haka za su kawo. Su ma fa su za su kawo dalilai. Kuma wannan yanzu in ka gaya ma wanda bai karatu ba, shi fa da ya ji zai ce ka ai gaskiya ne, ashe mun daɗe ma muna asara tare da ba ku yin ba dan masa kuwa. Zahirin magana ba haka ba ne. Qulna, sai mu ce masu na'am, hadha amrun amun, eh wannan haka ne. Wa nahnu nuwafiqukum ala mashru'iyyati salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da al-adhan. Kuma mu kuma mun gamsu, mun yi daidai da ku, ba jayayya, mun yadda cewa ai ma annabi salati bayan an gama kiran sallah. Walakin nukhalifukum ay fil kayfiyya, abin da kawai yasa muka saba nan wajen yanda ake yin ne rikici. Kun ga yanda ilimi yake ko? Kada ka soke abu gaba ɗaya ka ce abin nan ne, ka ce duka wanda abin nan ne. A'a, dama ran nan da muka yi magana, mu riƙe ka'idan nan, tana da matuƙar muhimmanci, ko da nufanci za mu riƙe ta, mu riƙe cewa ita al'ibada mabniya alal aslaini, ita ibadan nan ta ginu ne akan tushe guda biyu: al-ikhlasu lillah wal mutaba'a li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za mu yi ya zama saboda Allah muka yi, sannan kuma muna kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin kwaikwayon nan shi kuma akwai kaifiya wal kimiyya. Kaifiya, Yaya abun aka ce a yi? Kimiyya, idan yana da adadi kuma, iya nawa aka ce a yi? Guda nawa aka ce a yi? In akwai adadi, an ce a yi guda kaza, to a yi, ka tsaya iya nan. Kaifiya, yaya aka ce a yi, a ina aka ce a yi, a ina ne ba a ce a yi ba. Kada ka ce a tunda an ce a yi, ai ko ina ne kenan, duk daidai ne. Ba haka ba ne. Da haka ne sai a ce duk yadda ka ga dama, sai ya zama mutlak. Idan ibada ta zama muqayyada, kada a mai da ita mutlaka, a ce kawai kai yadda ka ga dama. A da ana so a batta haka nan a sake, sai a batta a sake. Amma iyakance mata wuri da aka yi, aka ce sai a wuri kaza ko kada a yi a wuri kaza, ya nuna haka take shar'an. Ya fito ko? To na kaga waɗannan sai su hudda su ce salati ne babu kyau, ko kuma wani abu kamar yadda muka yi magana jiya. Aka yi mutane magana wani abu, su ce yin kazan ne bai da kyau. Ba yin ba ne bai da kyau, amma in yana da kaifiya irin yadda aka ce a yi, ko yana da kimiyya iyakar yadda aka ce a yi, to ba za a wuce wurin ba. Ya fito ko? Fal kanat sirran am jahran? Aka ce to wai da aka ce la walakin nukhalifukum fil kayfiyya, fa hal kanat sirran am jahran? A bayyana aka ce ai ko a soce? Qalu la nadri, sai su ce ba su sani ba. Sai su ce mu ba mu sani ba, shi yasa muke yin abin mu. Qulna, sai mu mu ce masu lam yathbut fi hadithin sahihin wala da'ifin, to bai inganta ba a cikin hadisi ingantacce ko ma mai rauni, anna Bilalan aw Aba Mahzura, shi Bilal ko Abu Mahzura, waɗanda suke masu kiran sallah ne, aw Amru bin Ummi Maktum, ko kuma Amr bin Ummi Maktum. Ga wani rubutu can, Amr bin Ummi Maktum al-A'ma radiyallahu anhu, wa qila Abdullah, wa sahihu al-awwal kama nabbaha ala dhalika al-Hafiz fi at-Taqrib min qabli ibn wannan ba ai wannan Ibn al-Qayyim fi Zad al-Ma'ad. Wannan wajen suna ne dai, la yadurruna hadha. Suka ce shi ko wannan aw Sa'ad al-Quras radiyallahu an al-Qars radiyallahu anhum kanu yarfa'una aswatahum. Duka waɗannan su ne wanda suka yi kiran sallah a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mashahurai wanda an san su, sunan su ba zai batu ba tarihi. Na daga cikin waɗanda suka riƙa kiran sallah a lokacin manzon Allah yana raye. To dukkan su babu wani hadisi ingantacce ko mai rauni ma wanda ya taɓa faɗin cewa bayan sun gama kiran sallar nan ana ji suna ɗaga sauti kuma su yi salati daga baya. Ya fito ko? Wannan ba bis salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da al-adhan, bayan sun gama kiran sallah. Wa tabayyana min dhalika annahu lam yahduth, saboda haka wannan ya bayyana mana bai faru ba, dan haka kada wasu su yi. Qalu nahnu nusallimu lakum anna mu'adhdhinin nabi sallallahu alaihi wasallam lam yakunu yarfa'una aswatahum bis salati alaihi ba'da al-adhan, walakin hal law fa'alna dhalika na'thimu? To sai su kuma suka ƙara cewa to mun yadda, mun ji, ba jayayya, munakasha ce fa jamida. Suka ce to mun ji, mun yadda, kamar yadda wasu ke faɗi yanzu a haka, ko in an masu magana sai ba wannan bai inganta ba, sai to mun yi yanzu ko mun yi laifi. To yanzu sai suka ce mu mun sallama maku cewa yanzu ba hujja, tunda kun kawo ba hadisi ingantacce, babu da'ifi da ya nuna wani daga cikin masu kiran sallah zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama kiran sallah ya ɗaga sautinsa ya yi salati a baya. To mu yanzu in mun yi, mun yi laifi? Mun ji mun yadda ba a yi ba. To mu in mun yi, mun yi kirki, abin da abin kirki, kuma in an yi to an yi laifi? Yanzu ce mun yadda lam yakunu yarfa'una aswatahum bis salati alayhi ba'da al-adhan, walakin hal law fa'alna dhalika na'thimu? Idan mun yi laifi, to mu mun aikata, mu mun yi laifi kenan, salatin annabi sai ya zama laifi? Qulna na'am, sai mu ce masu yi, kun yi laifi mana. Qalu, suka ce walakinnana fa'alna ta'atan, sai dai fa ku tuna fa, ai abin da muka yi abin kirki ne, mun yi salati, ga aya ta ce mai salati, ga kuma hadisi ya ce mai salati, ai da'a muka yi. Wa hiya salatu alaihi, shine salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kaifa na'thimu bi fi'liha? Ya za a ce mun yi laifi in mun yi? Qulna li'annakum ibtada'tum, ai wannan ibtada'tum ay kayfiyatan lam takun fi ahdihi sallallahu alaihi wasallam. Dalili shine kun kirkiro wani sifa, wani yanda aka yi wanda ba a yi shi a zamanin annabi ba, ba haka aka yi ba. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, kuma annabi ya ce kullu bid'atin dalala, kowace biɗa aka kirkiro bata ne, wa kullu dalalatin finnar, kowane bata ko yana wuta, cikin wuta. Saboda haka shi yasa kuka yi laifi. Wa idza aradtumun najata, dan haka in kuna so ku tsira, ka aje lahira a tsare ku, ku samu matsala, Fa alaikum bittiba'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fil qawli wal fi'li wal kayfiyya. To wajibi ne ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen abin da ya faɗi ku faɗi irin sa, abin da ya aikata ku aikata, ko nan wajen aiki ku yi irin nashi, wajen kaifiya, sifan yanda ya yi ma ku yi haka. Shi yasa wajen sallah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah. Har malamai sai da suka ɗauko mana sifatu kaifiyati alwudu, sifatu kaifiyatu wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam, sifan yanda annabi ya alwala. To sannan kuma sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, sifan sallah annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda mutum ya iya ƙoƙarin sa ya zama a tsakanin wannan wurin yake zagayawa. Ya fito ko? Da mutum ya yanda ya ga dama. Fa inna khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, domin mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fito ko? Qala Ibnu Hajar rahimahullahu ta'ala fil Fatawa, shi Ibnu Hajar ya faɗi ya ce qad ahdatha al mu'adhdhinuna as-salata was-salama ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam aqiba al-adhani. Yace daga mutane masu kiran sallah sun kirkiro yin salati da sallama wato ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun gama kiran sallah sai su yi. Wa hiya bi hadhihi al-kayfiyya allati yaf'alunaha bid'ah. Yace to wannan sifan yadda suke yin wannan salatin bayan sun gama kiran sallah sai su daga sauti su yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ta yin wannan irin wanda suke yin nan bid'atu, bid'a ne, kada a ce ba a ce haka ba. Intaha, magana ta kare. Wannan yana nan naqlan an Islahil Masajidi a shafi na 134 da kuma Al-Ibda na wannan ba an yi magana akan wannan. Qala Sheikh Muhammad Abduhu rahimahullahu ta'ala hina ma su'ila an salati wassalami ala nabi sallallahu alaihi wasallam aqiba al-adhan bil kayfiyati al-ma'rufa. Yace an tambayi wannan babban malami game da yin sallama da yin salati da sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an gama kiran sallah da sifa wadda aka sani. Faqala al-adhanu 15, ai wannan kalima yace shi kiran sallah gaba ɗayan shi kalmomi 15 ne. Wa akhiruhu indana, na ƙarshen shi a wurin mu shine la ilaha illallah, an gama kenan. Amma in aka ƙara wani salati a jone da shi ko aka ƙara wani abu, to an ƙara. Wa ma ko yuzkar ba'dahu aw qablahu kulluhu min al-muharramat al-mubtadi'a. Abinda ake yi gabaninsa ko bayansa, bayan waɗannan harufan da aka sani a ciki, wanda aka sani kalmomi 15 ɗin nan ne, to dukan su bidiyoyi ne wanda aka kirkira. Ko da wanda zai fara ya tashi ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sannan ya ce Allah, ya fara. In dai zai yi wannan ma sai dai ya yi shi a ɓoye, amma ya haɗa shi kamar a cikin kiran sallan ne, ya isti'aza, ya basmala kamar zai karanta Alqur'ani, sannan ya kiran sallah, ba a sa shi ba. Don haka ya ƙara ma kiran sallah wani abu. So nan in kuma aka gama sai ya yi salatin Annabi ko kuma ya haɗa wasu abu, kamar yadda za a zo an je wani sai ya yi bayan ya yi wannan salatin ma, ai ba wannan kaɗai zai tsaya ba, wani har sai ya zo bayan ya yi salatin kuma ya zo ya ce Allahumma rabba, da kanshi zai faɗi a cikin microphone, Allahumma rabba hadhihi da'wati tammati was salati alqa'ima ati Muhammadan alwasilata wal darajata aliyata rafi'ata. Duk sai ya kakkara ma hadda waɗannan, duk ya ƙara a cikin microphone. Da aka mutane daga nan cikin gida kuma duk su haddace wannan abin da ya kirkiro, kowa ya je ya haddace irin shi, a ɗauka ma abin haka yake. Ba daidai bane, kuskure ne. Dama ko shi zai yi ba a ce sai ya faɗe shi ba, iya in ya kai la ilaha illallah ya gama abin da ake so a sanar da mutane. Sauran wannan abin da ya rage shi ya yi ne nashi shi kadai, ba a ce ya sa a microphone ya sanar da mutane ba. Ba makaranta ba ce wurin balle a ce nan zai koya mutane yi. Ya fito ko? Wani zai iya cewa to ai fa'idan in wasu na ji sai su haddace, kowa ya je makaranta ya koyo, ba a wurin kiran sallar ne aka ce yanzu kuma za a koya mai wannan ba. Ya fito? Wanda aka yi magana Malam Abubakar. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Ku lura da irin waɗannan abubuwan da yawa ana yin su, a kakkara masu wani abu dan saboda ana ganin kamar yana da kyau, amma aslan abu yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine zama lafiya. Ku riƙe wannan kalmomin 15 ne na kiran sallan da ake amfani da su, to iya nan za a tsaya. In aka ƙara gabani ko aka yi baya, ko gabani aka ƙara ko bayan shi aka ƙara, an yi abu ba daidai ba. Qala Shaykh Ali al-Mahfuz rahimahullahu ta'ala, al-adhanu min sha'air al-islam.
Shi kiran sallah yana daga cikin wani babban ginshiki ne na abubuwan musulunci. Almanqulatu bitawatir, wanda aka ciro su ta hanyoyin sahabbai da yawa, hanyoyi daban-daban, jeri daga wannan, daga wannan, daga wannan, an ahadir min ahadir rasuli sallallahu alaihi wasallam, tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kalimatuhu ma'dudatun fi kutubis sunnah wa kutubil fiqh. Sannan kuma kalmomin kiran sallan nan ƙididdigaggu ne, suna da iyaka, an ƙididdige su a cikin littattafan sunna da kuma littattafan fiqh. Amma ziyadatu salawatu wat taslimatu fi akhirih, ƙarawa wannan wassalatu wassalamu ko wassalawatu wattayyibatu da wane ne duk da za a ƙara baya, a ƙara bayan wannan, fi akhirih, a ƙarshen kiran sallan, fahiya min bida'il mu'adhdhinin al mutaakhirin. Wannan yana daga cikin wato wasu bid'o'i da masu kiran sallan bayan zamani suka kawo, 'yan baya ba 'yan farko ba, na wannan zamanin ne suka kirkiro shi, wanda babu shi, ba san shi ba aslan. Intaha. Qala Shaykh Shuqairi الشقيري رحمه الله تعالى: والصلاة والتسليم بعد الأذان wannan bi hadhihi al-kayfiyya al-ma'rufa. Yace wannan yin salati da sallama bayan an gama kiran sallah da irin wannan sifan wanda aka sani, bid'atun dalalatun, wannan biɗa ne, bata ne, an kana kada ayi. Intaha. Tarihu huduthi hadhihi al-bid'a, yaushe ta faru? Akwai lokacin da da babu ita, daga baya aka kirkiro. Awwalu ma zaharat hadhihi al-bid'a bi Misra, farkon inda wannan biɗa ta fara faruwa a ƙasar Masar ta faru ne sana saba wannan ba 761, wato shekara 761 hijriyan, bayan hijira. Wa sababu dhalika anna rajulan sufiyan qala li ikhwanihi min as-sufiyya. Aka ce dalilin wannan, wani mutum ne sufi, dan sufaye ne cikin daga dama duk su ne iyayen ƙirƙira. Shi ya gaya ma 'yan uwansa sufaye: "Atuhibbuna an aj'ala al-mu'adhdhinina yusalluna 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam jaharan ba'da al-adhan?" Yace kuna so in sanya maku masu kiran sallah su riƙa yin salati da sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayyane bayan sun yi kiran sallah? Qalu na'am. Sai ya ce, suka ce mai, eh, muna so ka sa su su riƙa yi. Fa kadhaba kadhibatan, sai yayi wata ƙarya, ya yanka wata ƙarya a lokacin nan, wadda annahu ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami wa huwa ya'muru bidhalika. Kaji daga inda abin ya faru. Aga kai yanzu ka riƙe wannan, ai kaga ba za ka yadda ba, ko wani ya zo ya ƙara gaya maka ce na riga na san asalin yadda abin ya faru. Kuma su dama duk abin da ka ji malam an rinjayar da shi a duk abin da ya fi yawa shine mafarki, to malam akwai matsala a ciki. Domin an fassara mana, idan kuka ɗauki wancan littafin na Ibnul Qayyim wanda ake ce ma Ar, ya gaya mana mafarkin nan, lalle akwai mafarkin da zai zama gaske ne, na kirki ne da abin nan ɗinsu. Hasali ma aka yi magana aka ce ai asali ma ita kanta annabtaka wannan sittatun ne wa arba'una juz'an minan nubuwa, har wannan wa wannan 46 da abin nan ne, wanda kwanaki har muka yi lissafi muka ce idan ka buga shekara 100 abin nan 23, ka buga ta da 12, zai baka 276. Idan ka raba shi da 46, zai baka wata 6. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya wata 6 yana mafarki kafin aka aiko shi ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku buga ku gani, zaka ga aka zai baka. Ɗauki 23 times 12, sai baka 276. Sai kai divided by 46, sai baka 6. Ka gwada. To in kai wannan na ban ji ba, kace me? Ru'ya saliha, eh, to na kirki kenan. Na to wannan 23 times 12, sai ka ga me zai baka. Ka buga, nawa ya baka? 276, haka ne ko? Divide by 46, 6 ko? To shine aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ru'ya as-saliha, idan aka yi mafarki na kirki nagartacce, to ɗaya ne daga cikin, in an kasa annabtaka 46, to guda ɗayan nan ɓangare ne na annabtaka. Shi yasa sauran 'yan adam ma suna yin mafarki ya zama da gaske in na kirki ne. Sai aka ce mala'iku.